Bismillahirrahmanirrahim. Kuskuren yarda. Babi na 7. Kar ku manta da like, comment and gode. Ci gaban labari. Tana sauka kai tsaye cikin gidansu ta wuce. Zuciyarta fes, tana ƙaunar Sadiq so mai girma. Burin ta mallakarsa a matsayin mijin aurenta. Assalamu alaikum. Ta yi sallama bayan shigowar ta gidan. Shiru ba amsa. Ƙurawa ciki ta yi falon ba kowa. Ƙarasawa ciki ta yi falon ba kowa. Gyaɗa kai ta yi tare da shigewa ɗakinta. Ta cire kaya. Sannan ta fito ta ja ruwan wanka ta yi. Sannan ta zo ta saka kaya mara nauyi. Don so take ta rama baccin da bata yi ba jiya. Kwanciyarta ta yi saman katifarta. Filo ta jawo ta rungume. Da sauri ta tashi zaune tare da riƙe ƙirjinta. Jiya ne ya dace ta saya ma Aruf maganinsa, amma ta mance sam saboda gaba da Sadiq ya sa ta. Hijabi ta zura tare da ɗaukar wayarta ta fito. Daidai fitowar Umma daga ɗakin Ma'aruf. Kallonta ta yi. Muwaddat, kin dawo ashe. Gaishe da Umma ta yi ta amsa sannan ta ce, eh Umma, tun safe na shigo na ɗauka duk kun fita ne. Na ji gidan shiru. Ta ce a'a, muna ɗakin yayanku. Jikin tun bayan fitar ki jiya ya ƙi daɗi. Gashi babu maganin. Sosai ƙirjinta ya buga, ta kalli hanyar ƙofar ɗakinsa. Ta ce, daman Hajiya ce ta kira ni ta ce jiya ya dace ta bamu maganinsa. Ta mance, amma yanzu na je na amsa. Umma ta ce masha Allah, to Allah ya saka da alkhairi. Amin ta ce, sannan ta ce bari na je na amso na dawo. To in ji Umma. Ta fita da sauri, mai acaɓa da tsayar tawo sai Sharaɗa, inda kamfanin Sadiq yake, inda yake aiki. Tana sauka ta biya sa sannan ta shiga ciki. Da yake mai gadin ya san ta da matsayinta, ya sa barka kawai ya mata ta wuce. Sai gaisawa take da ma'aikatan gurin waɗanda suke mata kallon ƙanwar Sadiq. Tana zuwa bakin ƙofar ofis ɗinsa, ta ɗaura hannu za ta tura, ta fara jin maganganu ƙasa-ƙasa kamar ta tura, amma jin muryar mace ya sa ta tsayawa can, balle da ta ji maganar da take faɗa. Nan take jikinta ya fara kakkarwa, hannunta da ta ɗaga za ta tura ƙofar tuni ya yi ƙasa. Kuka take a hankali, jikinta kuwa saboda rawa kamar wacce aka kaɗa wa gangi. Ko ina na jikinta kaɗuwa yake. Bata san lokacin da ta fara girgiza kai ba da faɗin ƙarya ne wallahi, ƙarya ne, hakan ba zai faru ba. Da mugun sauri ta tura ƙofar da ƙarfi. Daga Sadiq har macen da ke zaune bisa cinyarsa suka bi ta da kallo. Bin su take da kallon ƙirjinta na bugawa, zuciyarta kamar za ta fito saboda yadda take harbawa. Ta ce, Sadiq, me zan gani haka? Me kunnuwa na suka jiyo mini? Sosa ƙeya ya fara cikin borin kunya, ya daka wa budurwar da ke tsaye tsawa. Ai da sauri ta fita daga ofis ɗin. Ƙarasawa ya gurin Muwaddat, ya sa hannu tare da ɗago fuskarta. Hawaye ne kwance bisa fuskarta. Da harshensa ya goge mata. Ba su daina zuba ba. Sadiq, ji na yi fa tana sanar maka wai tana ɗauke da cikinka. Cikinka fa. Ta saki kuka sosai. Gaba ɗaya ya jawo ta jikinsa ya ce Muwaddat, kunnuwanki ba su jiyo miki gaskiya ba. Wannan yarinyar budurwar abokina ce. Ta kawo min ƙarar tana ɗauke da cikinsa ne. Shi kuma ya ƙi amincewa. Wata irin ajiyar zuciya ta saki, har yanzu idanuwanta na kan shi. Ta ce Sadiq, da hankalina ya tashi, na ɗauka ya naka ne. Yanayin maganar tamkar a kanka take magana. Girgiza kafaɗa ya furta no no, ba nawa ba ne, amma kin bani mamaki. Wai ta kike tunanin zan nemi wata mace bayan gaki? Sake shigewa ta yi jikinsa da cewa, ka yi haƙuri, na yi kuskure. Murmushi ya ransa yana auna irin rashin wayo na Muwaddat da saurin yadda da duk maganar da zai zo mata da shi. Tabbas shi ya wa yarinyar ciki, sai dai yana lallaɓa ta ne akan yadda za su zubar da cikin, sai ga Muwaddat ɗin. Cikin alamun basar da maganar da suke ce, amma me ya kawo ki bayan na kai ki har gida? Ta ce kuɗi, inda kake bani jiya ne ya dace ka bani. Daga ni har kai mun manta. Ya ce haka ne, sam na mance. Durowar da ke kusa da tebul ɗinsa ya buɗe, ya zaro bandil na 100,000 ya miƙa mata. Amsa ta yi tana kallon kuɗin ta ce, amma wannan kamar ya fi 50,000. Ya ce eh, 100 ne, ki yi duk abin da kike so da su. Murmushi ta yi tare da cewa to na gode. Kisan juna suka yi kusan minti 10 har Sadiq ya fara susucewa.
Tunanin ta bar Ma'aruf cikin wani hali ya sa ta zillewa ta masa sallama. Binta ya da kallo har ta fita daga kamfanin. Wayar sai ya ɗauko ya kira Hasiya, wato yarinyar da ta fita yanzu, domin yadda ta bar sa cikin wani hali baya jin zai iya daurewa ba tare da ya nemi wata ba. Sai da suka gama bidirinsa a ofis sosai ya biya buƙatarsa, duk da bai ji ta yi kwatar Muwaddat a yadda yake so ba. Sannan suka wuce asibiti domin zuwa a zub da cikin. Muwaddat kuwa kai tsaye asibitin ta wuce bayan ta hau acaɓa. Tana gama sayen komai ta wuto gida, domin sun yi da ɗan acaɓan yanzu za ta fito su wuce. Lokacin da ta koma gida hankalinta ya tashi ganin halin da ya Ma'aruf yake ciki. Da sauri ta ƙarasa, zubewa ta yi a gurin. A wahalce ya ɗago ya dube ta. Zuba mata ido ya ita kuwa ƙasa ta yi da kanta tana share hawayen fuskarta. Umma ta ce, "Muwaddat, kin dawo?" Ta ce, "Eh Umma, ga magunguna." Ɗauka ta yi ta ɓare wa Ma'aruf kamar yadda ake basa, sannan ta yi ɗebo masa ruwa a kwaf. Juyar da kansa ya gefe alamar baya son sha. Baba Malam ya ce, "Ma'aruf, magani ne fa." "Eh, ba zan sha ba," ya faɗi magana a wahalce. Da sauri Muwaddat ta ɗago ta kalle sa. Umma ta ce, "Yanzu Ma'aruf, akan wannan ƙaramin magana kake so ka sa kanka cikin wani hali, mu ma ka samu?" Hawaye ne suka zubo masa. Girgiza kai yayi sai kuma ya buɗe bakinsa alamar ta basa maganin. Da sauri ta basa, sannan ya koma ya kwanta. Bayan ta basa ruwa ya kora. Duka suka yi zugun suna kallon sa. Lumshe idanuwansa ya kamar yayi bacci, amma idonsa biyu. Da ya tuno abin da Muwaddat ke aikatawa, zuciyarsa sai ta ƙara bugawa. Tabbas ya tabbata ta faɗa tarkon son maso wani wanda ya zame ƙoshin wahala a gare sa. Tabbas ya tabbata ya faɗa tarkon son maso wani wanda ya zame ƙoshin wahala a gare sa. Ranar Baba kasa fita yayi, haka Umma ta kasa komai. Muwaddat ce ta yi girki ranar da gyaran gida. Salma ta biyo mata zuwa Islamiyya ta ce, "Salma, ya Ma'aruf bai lafiya, kwana muka yi jiya ido biyu." Cike da tausayawa Salma ta ƙarasa ciki ta gaishe sa. Ita ma ta ce ta fasa zuwa ɗakin ya Ma'aruf ta yi zamanta, sai faman sannu take masa. Dan wanda ta gama girki ya ce ba zai ci ba. Baba da Umma suka yi suka yi da shi ya ƙi ya ci. Salma ce ta ɗauki plate ɗinta ta je gabansa ta zauna tare da saka cokali ta ɗiba ta kai bakinsa. Girgiza kai yayi alamar baya ci. Ta ce, "Haba ya Ma'aruf, please, kaga baka da lafiya kuma dole sai da abinci." Ya ce, "No, wannan ni bai mun ba, kuma kin san an hana cin duk wani abu green, amma ita ta saka alayyahu." Wanda sam ta mance. Ƙasa ta yi da kanta. Salma miƙewa ta yi ta ce, "Haka ne, ina zuwa." Ta yi wadda ta ɗago sanye a sanye daidai ɗagowarsu suka haɗa idanu. Suna haɗa ido ta yi saurin ƙasa da kanta. Bata san me yasa ba take jin gabanta na tsananta bugawa idan har za su haɗa ido da ya Ma'aruf. Ita sam ta mance baya cin ganye, da ba za ta saka ba, amma ta san laifinta zai gani. Tana tsaye nan ta kasa gusawa har Salma ta dawo ɗauke da wata kyakkyawar kula. Gaban ya Ma'aruf ta dire kula tare da buɗewa. Wani ƙamshi ne ya ziyarci hancinsa. Lumshe ido ya yi tare da dubanta a hankali ya furta, "Na gode, Salma." Fari ta yi da ido ta ce, "Ya Ma'aruf, ka wuce wannan a wurina." Murmushin gefen baki ya yi ba tare da ya ce komai ba. Cokali ya ɗauka tare da fara cin abincin. Salma ta zuba masa ido, da ya ɗago sai su haɗa ido, sai ta yi saurin ƙasa da kanta. Tana jin kunya, fuskar ta ɗauke da murmushi. Girgiza kai kawai yake idan sun haɗa ido. Ita kuwa Muwaddat tana tsaye duk tana kallon abin da ke faruwa. Taɓe baki ta yi tare da ficewa, ganin ta fita ita ma Salma ta bi bayanta. Kusa da ita ta zauna gefen katifarta bayan shigar ta ɗakin. Sannan ta ce, "Muwaddat, ya Ma'aruf tauraro ne mai haske, yana da matuƙar tasiri a zuciyata. Ni har yanzu na kasa gane ina na dosa, duk da zuciyata na bani ina son sa ne, sai dai kuma son maso wani, tunda bai ma san ina yi ba. Ni kaɗai ke hauka na." Muwaddat bata san me yasa ba. Sai ji Salma ta yi ta saki kuka, sai dai ta fi danganta hakan a matsayin 'yar tsamar da ke tsakaninsu da ya Ma'aruf ɗin, musamman ma yau da ya nuna mata ita bata iya girki ba, duk da ta saka abin da aka hana shi ci, amma a ganinta bai dace ya kunyata ta haka ba. Salma ta ce, "Me haka Muwaddat daga magana?" Ta ce, "Ni ban ce kar ki so yaya Ma'aruf ba, wai idan ma son nasa ki, ni me ya dame ni?" Salma ta ce, "Haba Muwaddat, ke fa ƙawata ce, Daga na faɗa miki magana, ai shawara ya dace ki bani ko? Ta ce, shawara kuma ta me? Bayan kin ce kin riga kin fara son sa, ko ni zan ce kar ki so shi ne? Binta ta yi da kallo ganin yadda take masifa. Miƙewa ta yi ta ce, okay, na lura dai faɗa kike ji. Bari na wuce gida. Banza ta mata tare da kau da fuska. Salma ta fita tana mamakin ko lafiya? To me yasa Muwaddat ke masifa haka? Akan ta ce tana son ya Ma'aruf. Muwaddat shiru ta yi a fili ta ce, to akan me zan ji haushin Salma dan ta ce tana son yayana? Ni ma fa ina son yayanta kuma bata taɓa min haka ba. Sai ta ji jikinta ya yi sanyi. Wayarta ta jawo ta kira namba ɗin Salma don wayar ta ba ta rabo da kuɗi. Haka Sadiq ke zuba mata card baya gazawa. Duk idan zai sa wayarsa zai turo mata ita ma ta VTU ta bank. Salma ta ɗauka, murya a sanye Muwaddat ta ce, Salma, ki yi haƙuri. Na yi farin ciki da soyayyar da ke wa ɗan uwana kuma sosai kuka dace. Yadda kike ustaziyan nan daman ai sai ustazi irin su Ma'aruf. Duka suka saki dariya. Cikin farin ciki Salma ta ce, na gode ƙawata. Wallahi ni kaina ina mamakin ƙaunar da nake wa ya Ma'aruf. Fata na buri na ni ma ya so ni in ga mun zama masoyan gaskiya. Wanda ta ja ajiyar zuciya da cewa, Allah ya sa. Sai ki dage da addu'a dan na ga yayan nawa farin jinin 'yan mata ne da shi. Salma ta ce, ki dai bari kawai. Da haka suka yi sallama. Lamba ɗin Sadiq ta danna kira har ta katse bai ɗaga ba. Sake kira ta yi nan ma shiru. Bata haƙura ba ta kira a karo na uku. Ɗauka aka yi sai dai shiru ba magana. Hello? Ta ce sai da ta sake nanata ta ji muryar wani ba Sadiq ba. Waye? Ya faɗa cike da ƙuluwa ta ce, ban sani ba. Baka ga sunana ba ne? Ya ce, kar ki raina min wayo mana, wace ce? Haushi ya sa ta kashe kiran. Sai dai ranar haka ta wuni kamar mara lafiya. Zuwan ta gidan Sadiq sau uku baya nan. Hankalinta ya fara tashi sosai. Haka suka je Islamiyya duk jikinta a sanye. Salma ta tambaye ta lafiya, ta ce ba komai. Ko a hadda babu abin da take fahimta har aka tashi. Gidan su Salma ta shiga, faɗinsa ta wuce. Salma girgiza kai kawai ta yi tare da wucewa ciki. A ranta tana cewa Allah dai kar ya sa ƙawarta ta bawa yayan nata kanta dan son da take masa yayi yawa. Tana shiga ta iske falon idan banda tashin kiɗa ba abin da yake. Zaune yake duk sun baje shi da abokansa da 'yan matansu su kusan 10. Ga kwalayen giya reras a gabansu suna sha suna matsar 'yan matan dukkan basa cikin hayyacinsu. Wani abokinsa ne mai suna Bilal ya fara ganin ta cikin muryar mashaya cewa, kun ga wata kyakkyawar babe kuwa? Wannan tawa ce. Tasowa ya yiwo kan Muwaddad daidai juyowar Sadiq. Ƙura mata ido yayi ko motsi ya kasa. Shi kuwa Bilal yana layi ya nufi kanta. Sam bata san ya taho ba saboda idanuwanta, hankali da tunaninta duk suna kan Sadiq. Idan banda bugawa babu abin da zuciyar Muwaddad take. Duk da halin da ta iske Sadiq ciki, sam bata ga laifinsa ba. Ta fi ganin laifin abokan Sadiq ɗin da suka zo masa da kayan maye. Muwaddad bata ankara ba sai ji ta yi mutum ya rungume ta. A rikice ta ɗago da ƙarfi ta ture sa. Da yake ya yi shaye-shaye jikinsa ba ƙarfi. Ai kuwa faɗuwa ya bugi tukunyar fulawar daga gefe a falon. Nan take goshinsa ya fashe domin ya bugu da abin wacce nan take ta tarwatse sai fulawar a sama. A gigice ya riƙe goshin nasa inda sauran suka taso da hanzari suka yi kan Muwaddad wacce take tsaye kamar an dasa ta ko motsi ta kasa. Khalil cikin fusata ya kai wa Muwaddad mari, kuka ta sarki tare da dafe kuncinta. Ke wace irin 'yar ƙauye ce? Don mai zai taimaka miki? Dan ma zai taimaka miki? Ko da Sadiq ya taso ta ɗauka rama mata zai yi, sai kawai ta ga shi ma ya zuba mata marin da ya fi wanda abokinsa Khalil ya mata. Kuka ta fashe da shi tare da cewa, Sadiq, Muwaddad ce fa. Cikin muryar mashaya ce, to sai me? Abokina sa'anki ne daga zai taɓa ki zaki ture sa. Gurin ta duƙe tana kuka yayin da sauran suka dinga mata masifa sannan suka ɗauki Bilal suka fita suka bar ta a gurin tsugunne. Ko da Muwaddad ta koma gida ranar ta ci kuka kamar ba gobe. Umma tana tambayar ta lafiya ta ce ba komai. Ranar yadda ta ga rana haka ta ga dare. Tunaninta na gurin Sadiq. Ko da safe wajen 9 suka wuce school domin 9:30 suke da lectures. Yanayin da Salma ta ganta ya sa ta ce, Muwaddad, me ke damun ki? Kuka ta fashe da shi tare da rungume Salma. Kasa haƙuri ta yi sai da ta bata labari. Riƙe baki Salma ta yi ta ce, yayi Sadiq da kansa ya mare ki akan gaskiyarki, amma ya bani mamaki. Haka ne sunan yana son ki? Gaskiya da sake. Ni idan da zaki ji ta tawa, ki haƙura da Sadiq kawai zai fi.
Wani kallon Muwaddat ke wa Salma kafin ta share hawayenta ta ce, "A yau na yadda baki ƙaunata, Salma. Wallahi duk wanda zai bani shawarar na rabu da Sadiq to baya ƙaunata. Kuma ni ma sai na san zaman da zan yi da shi." Tana gama faɗa ta wuce cike da fusata. Salma girgiza kai ta yi a fili ta furta, "Muwaddat, Sadiq ɗan uwana ne, amma bana hango wani alkhairi a tarayyar ku. Kin ƙi ganewa. Allah ya ganar da ke, amin." Haka kawai Muwaddat ta tsiri gaba da Salma, domin ko da aka tashi taxi ta hau ta bar Salma. Saɓanin da da a motar Salma suke zuwa kuma a ita suke komawa. Girgiza kai kawai Salman ta yi, sannan ta shiga mota, ita ma ta wuce gida. Muwaddat ba zuciya tana sallar isha'i ta ce Umma za ta je su yi karatu da Salma. Part ɗin Sadiq ta wuce. Wannan karan shi ɗaya ta tarar. Abin da ya bata mamaki, yana ganin ta ya buɗe mata hannu, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ya ce, "Kamar kin san ina ƙishirwar ganin ki." Ƙarasawa ta yi tare da shigewa jikinsa, nan suka ƙanƙame juna, suna sakin ajiyar zuciya. Domin da gaske dukansu sun yi kewar juna, sun saba da juna, yadda cikakken kwana 2 idan suka yi sai sun ji a jikinsu. Gara ma Sadiq yana rage zafi a wajen wasu mata. Muwaddat kuwa Sadiq da shi kawai take mu'amala. Ya ce, "Jiya aiki ya riƙe ni, ban samu kaina ba sai wajen 9 na dare. Yau kuma abokaina suka kawo min ziyara, sai kuma Bilal ya ji ciwo, sai da muka kai sa asibiti aka wanke." Kallonsa take ko ƙiftawa babu. Bakinsa ya kai saitin kunnenta, yana sakar mata numfashi wanda ya gigita ta. Sai ya lashe ƙasan kunnenta ya ce, "Ke kuma sai ki faɗa min uzurinki da ya sa kika kasa nema na." Ajiyar numfashi ta saki tare da cewa, "Sadiq, jiya na neme ka, wani ya ɗauki wayarka haka da safe. Sannan mun dawo Islamiyya na shigo gidan nan, abokinka ya nemi ci min mutunci, na ture sa, ya ji ciwo. Shi ne kai da Khalil kuka mare ni." Zaro ido ya ce, "Wai da gaske hakan ta faru? Wallahi na ɗauka mafarki ne na yi." Ta ce, "A ido biyu ne." Gangame ta ya sa harshensa saman kumatunta yana rarrashinta. "Ki yi haƙuri my love, ba da sani na na miki hakan ba." Wani sanyi ta ji a ranta daban. Zuciyarta ta daɗe tana bata Sadiq ɗinta ba zai yi mata haka da gangan ba. Ni kuwa na ce Muwaddat kina ruwa yasin. Hannu ya kai saman babs ɗinta tare da murzawa. Wani irin yar ta ji tun daga kanta har ƙafarta. Ganin haka ya sa ya kai bakinsa saman na shanunta. Sosai suka fita hayyacinsu. Hakan ya sa ko bedroom ba su iya komawa ba. A nan falo ya fara budurinsa a kanta. Ba abin da Sadiq yake sai sambatu. Domin in har zai yi hakan da Muwaddat, dole yake kusan zaucewa. Domin ita ɗin ba ta wasa ba ce. Baiwarta daga Allah ne. Tana da irin ni'ima da daɗin da ba kowace mace sai 'yar baiwa. Bai bar ta ba sai da ya ga alamar gajiya a fuskarta. Sannan ya kinkime ta zuwa toilet. A can ma sai da suka kusan awa guda suna abu guda. Sannan suka fito. Lokacin har 10n dare ta yi. Da sauri ta shirya ta ce za ta gida. Matse ta yi a jikinsa ya ce, "Dan Allah ki kwana tare da ni." Ta ce, "Ka yi haƙuri Sadiq, ban sanar a gida ba." Ya ce, "To shi kenan, za ki dawo da safe ko?" Ta ce, "Gobe ƙarfe 8 muke da lecture, amma idan na dawo zan zo." 30,000 ya zaro ya bata. Girgiza kai ta yi. "Ya Sadiq, ka bar kuɗinka. Abin da nake so kawai duk wata kana bani kuɗin da na ce maka." Ya ce, "Ai ina sani, ki amshi wannan. Faranta min ran da kika yi ya sa na baki." Amsa ta yi tana murmushi. Manna mata kiss ya yi sannan ta fice da sauri. Shi kuwa gyara kwanciyarsa ya yi tare da jawo fulo. Ya rungume yana jinsa cikin farin ciki. "Wanda sai yanzu kika dawo?" Muryar Umma ta katse mata hanzari. Tsayawa ta yi domin tana niyyar shiga ɗakin ta ne. Juyowa ta yi a sukwane ta ce cikin sanyin murya, "Eh Umma, muna karatu da Salma ne saboda mun kusa fara exam." Ta ce, "To Muwaddat, ni dai nasiha ta a kullum a gare ki ita ce ki riƙe mutuncinki. Duniyar nan tana cike da abubuwan tsoratarwa." Jikin Muwaddat ta yi sanyi. Ƙara sanyaya murya ta ce, "Kar ki damu Umma, za ki yi alfahari da ni." Ta ce, "Yauwa, Allah ya miki albarka." Ta amsa da amin, kana ta shige ciki. Jagab ta zauna bisa katifarta, jikinta a mugun sanyaye. Duk ranar da Umma ta mata wannan magana sai ta ji wani iri, ga gabanta da yake tsananta bugu. Zamewa ta yi ta kwanta, tare da niyyar insha Allahu gobe idan suka haɗu da Sadiq za ta masa maganar aure, don a ganin ta gara su yi auren su kamar hakan zai fi. Harun mai waƙa kamar yadda suke kiransa, oga ne a wurin Ma'aruf. Ya dube sa cikin kula ya ce, "Ma'aruf, ka iya waƙar aure kuwa?" Murmushinsa mai ƙayatarwa ya ce, "Oga, me zai hana?
Ai zan iya. Ka bari idan ka tashi aure oga zan maka. Ya yi da sada tsokana da suka saba wa juna. Thomas.